A wannan lokaci hankula sun karkata kacokan kan zaɓukan da aka fafata a ƙasashen Kamaru da Ivory Coast da ke nahiyar Afirka. Abin da ya fi jan hankali shine shekarun shugabannin da suka sake lashe zaɓuka a waɗannan ƙasashe. To amma ko waɗanne shugabanni ne ke kan gaba wajen tsufa ko kuma yawan shekaru a nahiyar Afirka? Ga jerin wasu shugabannin ƙasashe 10 da suka fi tsufa a wannan nahiya. Mu fara da shugaban Kamaru, wato Paul Biya, mai shekaru 92 a duniya, wanda ya sake lashe zaɓen ƙasar a karo na takwas. Kuma shine shugaban da ya fi kowanne yawan shekaru ba ma a nahiyar Afirka ba, a duniya baki ɗaya. Na biyu, shugaban Malawi Peter Mutharika mai shekaru 85, wanda ya sake dawowa karagar mulki a watan da ya gabata na wannan shekara ta 2025. Yana jagorantar ƙasa mai mutane fiye da miliyan 22, duk da suna fama da matsaloli kamar na sauyin yanayi da kuma matsanancin talauci. Na uku shine shugaban Equatorial Guinea Teodoro Nguema mai shekaru 83. Ya fara mulki a ƙasar tun shekarar 1979. Na hudunsu shine Alassane Ouattara mai shekaru 83, wanda aka sanar ya sake lashe zaɓen shugaban ƙasar Ivory Coast a baya-bayan nan. Na biyar cikin jerin tsaffin shugabannin da ke jan ragamar ƙasashe a nahiyar Afirka shine Emmerson Mnangagwa mai shekaru 93 na ƙasar Zimbabwe, wanda ya hau karagar mulki tun shekarar 2017 bayan Robert Mugabe. Yunƙurinsa na neman wa'adi na uku ya janyo zazzafar zanga-zanga a faɗin ƙasar. Na shida shine Yoweri Museveni, shugaban ƙasar Uganda mai shekaru 81, kuma ya hau kan karagar mulki tun shekarar 1986. Na bakwai shine Joseph Boakai, shugaban ƙasar Liberia mai shekaru 80 cif a duniya, kuma ya zama shugaban ƙasar da ke farfadowa daga yaƙin basasa tun shekarar 2024. Na takwas, shugaba Abdulmajid Tebboune na Algeria, kuma yana da shekaru 79. Ya hau kan karaga tun shekarar 2019 da zimmar yakar cin hanci da rashawa, to sai dai masu sharhi na caccakarsa kan gaza cika wannan alkawari. Na tara shine Ismaila Umar, shugaban ƙasar Djibouti, yana da shekaru 77 a duniya, kuma ya fara jagorancin ƙasar tun shekarar 1999. Na 10, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, yana da shekaru 73 a duniya, kuma ya hau kan karagar mulki tun shekarar 2023. Shin yaya kuke kallon makomar matasa a fannin shugabanci a nahiyar Afirka daidai lokacin da tsaffi suka mamaye madafun iko? Ko dai matasan ba za su iya ba?